Akwai wani bawan Allah ɗaya daga cikin manya-manya. Ranan nan yana zaune, yana da yaya da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ya mata transaction na wajen miliyan 43 da daddare. Sai ta ga kuɗi, sai ta kira shi, sai ce to wallahi kin san lamari ne na rayuwa ba tabbas. Abinda muke iya yi yanzu ba dole ba ne dan mun tafi 'ya'yanmu su iya yi. Tunda dan tana yayi shi uwa ɗaya uba ɗaya, in ya rasu tana da gado ne? In an zo rabon kuɗin, duk yawan 'ya'yan ya kamata su yi tunanin su ai akwai 'yar uwan mahaifinmu, ita ba ta da komai, ya kamata ɗan ɓantaren mata wani abu. Kaga ba wannan magana. Ya ce to ka gani bashi ma sun ƙibiya. Akwai wanda aka ce mai babansa fa zai fa tsaya a ba zai kwanta ba a kabari fa, bashin da ake bin baban zai hana shi kwance kabari. Ya ce ta tsaiwa, ai ba shi ya ci ba ne. Ya ta tsaiwa. To dan da aka ce ya biya ma bashi zai hana ka kwance kabari, ya ce ka daɗe kai ta tsaiwa, ai ba shi ya ci bashin ba. Dan Allah wannan dan kake tsammanin wai bayan baka wai zai wani aikin alheri, wai Allah ya kai ma ladan kabari? Ba zai taɓa yi ba. Wannan shine abin da ya faɗa musu, ya ce musu, wato suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sannan suka ja hankalinsa suka ce wa ahsin kama ahsanallahu ilayka, ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka.